Yan uwa musulmi, ga fassarar mu a yau da yardar Allah za ta kasance ne akan tsokaci cikin wasu ayoyi na Alƙur'ani masu girma akan yadda ya kamata mu riƙa laliban kanmu da konkomewa zuwa kanmu don wato abin da zai same mu na hisabi gaba ga Allah ranar gobe kiyama. Ba mu damu da wasu ba kamar yadda halin yau yake. Mun fi damuwa cewa wani na banza ne, wani ba na kirki ba ne, Allah zai masa kaza, amma shi bai tunanin kansa, shi kuma ya halinsa yake. To saboda haka don mu nemi mu gyara. Yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah, muna roƙonka ka hore mana tsoronka. Allah, ka hore mana kusanta zuwa gare ka. Ji tsoron Allah, yan uwa musulmi, sannan ku kyautata, sannan kuma ku gyara. Lallai in kun kyautata kuma kuka ji tsoron Allah, to Allah ya kasance wato mai ganin abin da kuke aikatawa. In kuma kuka gyara, kuka ji tsoron Allah, to Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Ma'ana, duk lokacin da ka ji tsoron Allah ka kyautata, ka ji tsoron Allah ka gyara, Allah ya gani ya sani, kuma Allah zai ji ƙai, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi rahma. Ya ku taron yan uwa musulmi baki ɗaya, lalle fuskantarwa ko karantarwa ta Alƙur'ani wurin fuskantar da musulmai cikin abin da yake da alaƙa da tsayuwa gaba ga Allah ranar gobe ƙiyama don hisabi yana kai kawo ne akan wato turba ta wato himmatuwa da kuma tsoron abin da zai samu mutum na hisabi gaba ga Allah ranar gobe ƙiyama, da kuma ya sanya ido ya kuma kula ya tabbatar da cewa yana yin abin da zai hana shi lalacewa da shiga halin ha'ula'i da ya zan yi, wato don ƙoƙarin kuɓutar da kansa, kar ya zamanto wato ya gabala gabarin haka, bal ya sa wato torchlight ɗinsa akan mutane ne, yana ta haska su, wani kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Ya ta ce a irin waɗannan a yadda Allah zai ƙasa ƙasa da su, yadda Allah zai lalata su, yadda Allah zai yi kaza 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 kaza. Shikenan, kai ka ce shi yana daga cikin da aka musu bishara da aljanna ranar gobe kiyama. To wannan kamar halin mutane kenan yau. Wani tsoron Allah shi akan wasu ne, shi ba akan shi ba. Kuma in ya riƙa ihu akan zaluncin wani, wataƙila shi wannan zaluncin nashi ma kaɗan ne, inda za a bi nashi, nashi ya fi wancan ɗin yawa. In shara da ƙarya ne, inda za a bi nashi, da ƙaryar tashi ta fi wancan yawa. In saba alƙawari ne, in cin bashi ne, taurin bashi ne, in dukan iyali ne ko tauye musu haƙƙinsu. Amma in ya fara lissafa, sai ya lissafa maka dozin na wani mutane wanda suke ba mutanen kirki ba. Amma na ce to akar makalla ɗan yi waiwaye mana. Masu hikimar magana suka ce mene a dan tafiya kuma waiwaye, kai waiwaye kanka, kai ma ɗauko tocila ɗin ka haska kanka mu gani. Inda za a je aji, sai a ji abin ya yi ba daidai ba. To saboda haka ana so mu zamanto mu ma masu kula ne da kanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaje mu, ya taimake mu. Za ka yi ta gani shugabanni su ta cewa wane ne za a yi adalci, za a yi waye, duk wanda sai ka samu fasadin da ke ƙarƙashin su kuma ya ɗara na waɗancan. In ba haka ba, wanda ya saci biro ko ya an ɗaure shi shekaru, wanda ya saci biliyoyi kuma yana ta bata yawa. To kaga ba cinya ba, kafar baya ke. To don haka yan uwa musulmi, ku yi tsokaci, ku yi la'akari, ku zurfafa tunani da izna akan wannan aya ta Alƙur'ani.
Da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Ranar gobe kiyama rana ce da kowane rai zai zo yana taɓa fitakar ya zai kwaci kansa. Ba ruwanka da wani wanda ka ta surutu. Yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Ranar gobe kiyama rana ce da kowane rai, kowace rai za ta zo tana ta fafutuka, tana ta ƙoƙarin ya za ta kuɓutar da kanta. Wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Kuma za a cika wa kowane rai, za a cika masa ladan sa, ba wanda za a zalunce shi. To ashe ka gana da gobe kiyama ba akan wani za a tambaye ka ba. Ka ko ba akan wani za a tambaye ka ba, to ya kamata fa ka tsaya da kanka. Dole ka tsaya ka kula da kanka. Don haka sake yin tsokaci, ka kula, kai tunani, yi tsokaci, kai tunani, ka kula da wannan karantarwa na wannan aya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaje mu, ya taimake mu. So akan kayi awa 10 kana ta su kai nan kai nan, shin kayi minti 10 kai a ya za ka yi? Tujadil, tana ta fafutuka, tana ta ƙoƙari. Faman yujadilu Allah anhum yawmal, ba wanda zai jayayya da Allah. Ma'ana zai ta ƙoƙarin fafutuka ne, ya toshe nan, ya ce nan ba shi ba, tunda ka san a ranar yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Za a toshe komai. To fafutuka, ƙoƙari. Kaga a nan ko dan siyasa ne zai shiga siyasa ya kawo takardar ƙarya, in takardar haraji ne ya ta goge, in wane ne ya duk. To Allah ba za a yi masa fafutuka ne, amma kowa za a cika masa abin da ya aikata. Ɗan wa musulmi, babu shakka, babu shakka, kowane ɗan adam aikinsa ana dangantawa zuwa gare shi ne. Kowane ɗan adam aikinsa ana dangantawa ne zuwa gare shi, kuma yana nan da nan shi, kuma ba wani da zai ɗauki kayan wani na aiki ranar gobe kiyama. Ba wanda zai ɗauki laifin wani, ba wanda zai ɗauka, domin mutum bai sai laifin bai ɗora wa yaron gidansa ko yaron shagonsa ko a nemi mara galibi a ɗora ba, ba wanda ya isa. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kowane rai abin jinginawa abin da ya aikata ne. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kowane rai wato abin jinginawa ne izuwa gare shi abin da ya aikata. Wala taziru waziratun wizra ukhra, ba wani wato rai da zai ɗauki laifin wani, kowa kayansa zai ɗauka. Don haka sun yi ƙoƙari ya kula da kansa, ya yi wa kansa fada, ya yi ayyuka na alkhairi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. To Allah dai ya agaje mu, ya kuma wato taimake mu a wannan rana mai ban tsoro. Allah Tabaraka wa ta'ala faɗi: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad. Rana ce, rana ce abin da ka aikata na alkhairi yana nan, na sharri ma yana nan, kuma za su zo gaba gare ka ba, duk sun kewaye ka, ba inda ka isa ka fita. Duk rikicin da ka yi yana nan. Abin da ka aikata na alkhairi gashi, na sharrin ta riƙa cewa ina ma wannan abu ya yi nisa da ni, nisan ma mai tsawon gaske. Allah ya ce to Allah yana tsawatar da ku, yana muku kashedin hukumarsa, amma Allah mai tausayi ne ga bayi. Da haka mu shiga istighfari, mu ƙoƙari mu gyara, mu kyautata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Ƴan uwa musulmi, kowanne ɗaya daga cikin ya fi sanin kansa. Ka fi sanin kanka fiye da kowa. Ko akwai wanda zai ce kai na fi ka sanin kanka? Kai.
Ka fi sanin kanka fiye da kowa. In kai salihi ne, mutumin kirki, ka sani. In akasin haka ne ma, ka sani. Ko da za ka zo ka yi wasan kwaikwayo, ka nuna cewa kai na gari ne, ka nuna kai ta wa mutane wasan kwaikwayo cewa kai salihi ne, kai mumini ne, kai mutumin kirki ne, wane ne, wane ne, ka bayyana aikin da ba shi ne aikin naka ba. Ko da ka miƙa uzuri, duk Allah Tabaraka wa ta'ala sani. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Mutum akan karan kansa shi ya san komai. Ko da ya yi ƙoƙari ya miƙa uzuri nan, ya ce ba nan ba, ya ce ya waye, ya ce dage. To saboda haka mu kula, Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaje mu, ya kuma wato taimake mu. Ku ji tsoron Allah, ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku gabatar da ayyuka na gari tun kafin ranar da na sani ta zo. In kuma kai da na sanin za ta yi amfani ba, domin da na sani mece ce? Ƙeya ce, ta riga ta wuce. Saboda haka yawma'idin ya tazakkaru insanu wa anna lahu dhikra. Rana ce da mutum wato zai wato ƙoƙarin ya tuna ya wa'azantu, amma ta ina wannan tunani da wa'azantuwa zai amfana mishi komai? Ya kulu ya laitani qaddamtu li hayati. Ka ce wayyo, kai cona, kai cona, ina ma na gabatar da ayyukan alkhairi don rayuwata. To kar wannan ranar ta zo, sai mutum ya yi ƙoƙari ya yaƙi kansa, ya fi ƙarfin zuciyarsa, ya fuskanci gabatar da ayyuka na gari. Yawma idin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, alkayyisu man dana nafsahu. Kaga mai hankali shine mai yi wa kansa hisabi. Shin ni ɗin nan da nake cewa kaza, na cewa ne kaza, na cewa ne kaza, to ni din ba alkai ya yi tawa kansa, ni ma fa yadda fa nake ganin waɗancan, ni ma din ma fa haka nake, wataƙila ma na fi su. Shi yasa Najeriya gyaran ya gagara. Talaka in ya tashi ya kunduma wani ashar ɗin da rikici da waye cewa an yi zalunci, wallahi a unguwansu shagon sana tumatir in ka ji sharin da yake sai kai mamaki. Ko shagon shi na siga ko harkar shi na gida, ya kunduma matar shi ashar, ya hana ta kuɗi, ya ce kuɗin cefa ne yara biyar, ya ce naira 100 gashi ta yi maleji. Amma gogan naka sai ya je wuri mai a fasa mar kwai da indomi da shayi da gwangwanin madara ya sha. Amma ya tashi sai ce shugabanni Allah ya tsine musu. Shi ma shugaba ne a gida. To saboda haka dole sai mun kula, mu riƙa yi wa kanmu. Alkayyisu man dana nafsahu, wanda ya yi lalibi kansa, ya yi masa kansa hisabi. Wa amila lima ba'da al-maut, kuma yake aiki dan abin da zai zo bayan mutuwa. Domin kwanukan namu yan kaɗan ne. Wal ajizu, kaga gajiyayye, rago, man atba'a nafsahu hawa, shine wanda ya bi son zuciyarsa kawai. In waswasin shaitan ya zo ko ya gangaro, sai ya ce kawai sai wa tamanna ala Allah al-amani, kuma ya zauna ta buri cewa ai mun je ma can za mu samu. Baka yi ba, ba zai yi ba. Sai kar ka bi son zuciyarka. Duk abin da zuciyarka ta raya maka akan ka saba wa Allah, kar ka bi. Ka saba wa Allah, ka ce to sallah, ka ce to ai Allahu ghafurur rahim. To ranka ya raya maka wannan ko saba wa iyaye, cin haƙƙin mutane, ka ce ba to kuɗe ai dai Allah ne ghafurur rahim. To za ka ga Allah ghafurur rahim idan baka tuba ka gyara ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Allah ya sa mu riƙa haska tocila ɗin zuwa kanmu, mu gane kanmu, mu gane kurakuranmu, mu gyara halayenmu, kuma ya mana gamdakatar wurin ayyuka na gari. Allah ya taimake mu. Allah ya yi mana masifa. Allah ya yi mana bala'i.
Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya mana maganinsa. Damuwarmu, Allah ya yi mana. Abin da ba za mu iya ba, Allah ya iyar mana. Bukatunmu na alkhairi, Allah ya biya mana. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu yi da duniya lafiya. Allah ya rufa mana asiri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.